The next award is also for the Governor of the Year, and this will go to the People's Governor, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf.
The Executive Governor of Kano State.
Ko da yake wannan karramawa ba ita ce ta farko da aka fara ba mai girma gwamna ba, bayan ma gaskiya an ba shi irin waɗannan, amma dai ta kamfanin jaridar Leadership tana daga cikin wadda muke mutuntawa kuma muke darajawa, la'akari da yadda jaridar take da ƙima da mutuntaka irin na shi jaridar da take da shi a Najeriya da kuma ƙasashen waje. Sannan kuma wannan karramawa muna ganin kamar aba ce wadda take kamar cewa 'yar manuniya ce cewa mai girma gwamna yana kan turba da ta dace, kuma yana yin abin da ya kamata, kuma yana yin shugabanci don al'umma, kuma al'ummar Kano sun gamsu da haka, sannan kuma har al'ummar Najeriya ma sun gano shi kuma sun gamsu da haka daga inda suke cewa lallai mai girma gwamnan jihar Kano yana yin abin da ya kamata. Saboda haka wannan a wajenmu abu ne wanda yake kamar na ƙara zaburarwa da kuma ƙara samun yaƙini na cewa lallai akan turbar da muke, lallai muna kan turba kyakkyawa, kuma muna kan turbar da ta dace wajen tabbatar da cewa an yi wa wato al'ummar jihar Kano irin aikin da suke buƙata, kuma an bunƙasa jihar don ci gaban al'ummar jihar Kano, kuma an ɗauki jihar an kai ta zuwa wani mataki na gaba abin da ya shafi ci gaba, musamman a harkoki na tattalin arziki da ilimi da abubuwa makamantan irin wannan. Kafin mu shigo gwamnati, Kano tana daga cikin jihohi da ake gani a kan gaba kan gaba wajen adadin yara da ba sa zuwa zirga, suke yawo daga nan zuwa nan, a kai su makaranta, a ɗauko da su makaranta, dukkanin don a tallafi karatun su yara mata ɗin. Akwai tsari da mai girma gwamna yayi wanda aka dinga tura wa yara mata ƙanana, 'yan mata wanda suke karatu da sunan Girl Child Education, aka dinga tura musu tallafi na kuɗi wanda dan su samu sukuni da za su iya samun halartar karatu. So wannan suna daga cikin gaskiya gyararraki da ake ta yi abin da ya shafi ilimi. Kuma ba kawai ya tsaya a nan ba, lokacin da gwamnatin tarayya ta janye kuɗaɗe na tallafawa ɗalibai, abin da ake ce tuition fee, wanda dama ɗalibai 'yan Kano suka samu kansu a cikin wani yanayi da ba za su iya biyan waɗannan kuɗaɗen ba, mai girma gwamna ya sa aka biya duk wannan kuɗaɗen gabaki ɗaya a jami'o'i irin su Bayero University, su ABU Zaria, duk aka biya duk kuɗaɗe na 'yan Kano don yara su samu su ci gaba da karatunsu, kada karatunsu ya lalace. Yes, an yi wannan gaskiya. So wayannan gwamnatin Kano amma da ta shigo, saboda jajircewa na mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya ga wani tsari zai yi baya da samar da manyan kuɗi abin da ya shafi kasafi da kuma wancan declaration in state of emergency, sai ya zamana wannan ya bayar da dama da yawa daga cikin yara da yanzu suke gararamba a kan titi, duk kusan an ɗebe su, an rage su, kuma a yanzu ba sa nan gararambar, duk sun koma makaranta. An samar da tsari na yadda yara za su daina gararamba a titina na jihar Kano su koma makaranta, wanda kuma wannan ya taimaka ya rage adadi na irin yaran da suke gararamba. Ko da yake dukkanin irin wannan wani lokacin alƙalama da ake bayarwa da alƙalaman wanda baka san ta inda wani lokutan ma alƙalaman aka samo su ba, za a ce a jiha ce kaza. Ko da yake akwai rashin fahimta da za a ce out of school children da kuma out of formal school children. Yawwa, akwai bambanci, akwai tsakanin yara da ba sa zuwa makaranta gaba ɗaya ta boko, akwai yara da kuma za a ce su suna karatu na addini, almajiranci suke yi ko kuma karatun Ƙur'ani suke, wanda shi ma mu a wajen mu karatu ne kuma wani fanni ne na ilimi wanda duk ya yi shi Wadda daraja ce ta musamman. Su amma a tsari irin in an tashi a abin da ya shafi ƙasa, akan ce out of school children, kuma ana yin kuɗin goro ne da wanda baya zuwa makarantar boko. Wanda baya zuwa makarantar boko kawai ake saka shi a cikin wannan lissafin, wanda ba haka ba ne. Wanda yake zuwa makarantar islamiyya ko makarantar Qur'ani yana yin karatu, ba za ka ce ma out of school children ba, gaskiya yana karatu. Rikicin masarauta mu ba ma son magana a kansa saboda abu ne wanda yake Amma dai mu matsayin mu shine Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine sarki a Kano, shine kuma wanda mai girma gwamna ya yarda ya naɗa a matsayin sarki a Kano.
Ya shafa.
Kuma doka ta Najeriya, gwamna kawai ta ba dama ya naɗa sarki ko ya cire sarki, bata ba kowa dama ya yi wannan ba. Saboda haka wanda ya yi shi ya yi. Dokar da aka yi a shekara ta 2019 wadda ta tafi da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, aka ce an kore shi daga sarautar Kano kuma ya haƙura ya tafi, ita ce yanzu aka canja ta a doka ta shekara ta 2024, wanda ta dawo da mai martaba Malam Muhammadu Sanusi, ta soke waccan dokar da aka yi. Saboda haka babu wani abu a ciki. Gwamna ne waccan dokar ta ba shi dama ya yi abin da duk zai yi na lalata. Yanzu wannan ita ma doka ce aka yi ta, majalisa ta yi, gwamna ya sa hannu, ta ba wa kuma Abba Kabir Yusuf dama shi ma ya naɗa wanda yake buƙata ɗin, ya dawo da wanda yake buƙata ɗin, kuma ya kori wanda yake buƙata. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka in ka yarda da wancan dokar da aka yi ta shekara ta 2019 wadda ta cire Muhammadu Sanusi, to kuwa zai zama son zuciya ka ce baka yarda da wannan wadda kuma aka yi a shekara ta 2024 ba, domin dukkaninsu jihohi ne ko majalisu ne na dokoki suka yi su, dukkaninsu kuma gwamnoni ne suka sa hannu a kai. Saboda haka yaudara ce ka ce kai watakila ba ka yarda da wannan ba, waccan ka yarda da ce. Wannan shine gaskiya mu matsayar mu. Wannan abin ba sabo ba ne mu a jihar Kano. Kullum mun kwana mun tashi, muna kwana muna tashi da wannan abun. Mun san akwai mutanen da suke maƙiya na jihar Kano wanda suke kullum da wanda suke kwana a Kano, da wanda suke kwana a Abuja, da wanda suke kwana a wasu sassa daban-daban, da wanda suke daga Kano, da wanda suke baƙi, waɗanda suke ganin Kanan ba sa buƙatar ta su bata ta zauna lafiya. Mun san abubuwan da suke yi, mun san ƙulle-ƙullen da suke yi, mun san abin da suke shiryawa su tabbatar cewa Kano ta kama da wuta. Duk mun san wannan abin da suke. To amma mu ba da mu suke rigima ba, da Allah suke rigima. Mai girma gwamna Ali Abba Kabir Yusuf, Allah ne ya kashi. Mutanen Kano ne suka zaɓe shi ya zama gwamna. Ba yin kansa ba ne, ba shi ya zaɓi kansa ba. Mutane ne suka jefa masa ƙuri'a suka zaɓe shi. Saboda haka baka isa ka hana mutumin da yake da mandate na mutane ba. Shi yana da mandate na mutane, ma'ana yana da amincewa da sahalewa na mutane cewa ya zo ya zama gwamna, kuma ya zama. Saboda haka duk wani abu da wani zai je ya ƙulla, wannan wani abu ne kuma daban. Kuma sun daɗe suna nan ƙulle-ƙullen tun shekara 2 da muke kan mulki, kuma har yanzu bai tasiri ba, kuma bai haifar musu da abin da suke buƙata ba. Kullum sai ɓacin rai da baƙin ciki suke ɗiba wa kansu ko kuma suke sai wa kansu. Kuma babu gudu ba ja da baya, mai girma gwamna Ali Abba Kabiru Yusuf ba zai dakata da abubuwan da yake na alkhairi ba, kuma duk ba za mu dakata mu kuma taya shi ba da kuma goya masa baya da dafa masa baya akan abubuwa na alkhairi da ya sa a gaba. Duk wani wanda zai wani ƙulle-ƙulle sai dai can ya je, amma Allah da ba zai tasiri ba, kuma bai yi tasiri a baya ba ma yanzu ba zai tasiri ba. Kuma mai girma gwamna, in Allah ya yarda, magana muke yi ta huɗu a tara da huɗu, ba magana ba ce na wannan abu. Da abin da za su yi sai dai su je su yi. Amma mu a wajen mu, Allah da cikin mu a matsayin mu wanda muke 'yan Kano, muka san kuma yadda gwamnati take, kuma muka san yadda mai girma gwamna yake a tsakanin al'ummarsa, kawai shine an riga an busa husul na tashi. Tashi daga wasa kenan, shine ma'ana shekara 4 an busa wusul, kuma shekara ta huɗun ma an zo an busa wusul. So magana ake yanzu duk wani abu da za a yi a jira. Yawwa, shekara ta 2031 sai a zo kuma a yi wani sabon lalan kuma da za a yi a gani. Mai girma gwamna wanda kuma ya nuna ya ce zo ka gaje ni, mu kuma shi za mu yi. Wannan shine tsarin kawai. Amma dai mutanen Kano Abba Kabiru Yusuf suke so, kuma shi ne gwamnansu, shi suka yarda da shi, shi suka zaɓa, kuma ba wanda zai canja musu wannan ra'ayin.
Gwamnatin Kano ai hannun gwamnatin Kano a buɗe yake, ƙofar ta kuma a buɗe take na haɗa hanya ko gwiwa da dukkanin waɗanda suke da muradi na zuwa aiki tare. Kuma a yanzu gwamnatin Kano tana aiki da hukumomi da kuma ƙungiyoyi daban-daban na duniya akan abin da ya shafi bunƙasa ci gaban mutane, musamman abin da ya shafi ilimi. Misali, yanzu akwai project na Agile da ake ce masa Agile, wanda shiri ne wanda yake ƙarƙashin World Bank. Gwamnatin Kano tana cikin wanda ake aiwatar da wannan program ɗin tare da ita ƙarƙashin Ministry of Education da yake tallafa al'amura na education gaba ɗaya, abin da ya haɗa irin gine-gine, abin da ya haɗa ɗaukan mutane aiki, duk irin waɗannan ba da horo, duk yana cikin wannan tsarin, kuma shiri ne na Bankin Duniya. Kuma gwamnatin Kano tana cikin abin tsamo-tsamo da ita ake yi. Yauwa, a yanzu ni kaina a ma'aikatata muna aiki da UNICEF, wanda ƙungiya ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A kwanan nan European Union delegation suka je Kano kuma suka nemi damar a ba su damar cewa su yi aiki tare da wasu hukumomi a jihar Kano.